Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa Tima Yola rasuwa, jaruma a masana'antar Kannywood, kuma ɗaya daga cikin jarumai na kamfanin Northern Hausa Singers and Film Production, wato kundin muryar mawaƙan Hausa. Ta rasu ne jim kaɗan bayan kammala wannan aiki na Dangi na zango na biyu. Tima Yola ta rasu bayan takaitacciyar rashin lafiya. Muna yi wa ahalinta ta'aziyya na rashinta. Sannan wannan ta'aziyya muna fata da roƙo ga duk wanda ya kalli wannan ta'aziyya da ya mata addu'a da fatan cikawa da imani, ita da dukkanin sauran al'ummar musulmin duniya baki ɗaya. Wannan ta'aziyya ta zo daga kamfanin shirya fina-finai na Northern Hausa Singers and Film Production.
Albashirin kuma abota harkar noma, abin nema ya samu. Muna farin cikin gabatar muku da MJD Global Concept Limited. MJD Global Concept Limited shahararren kamfani ne da ya kware wajen kawo muku manya da ƙananan injinan sauƙa ayyukan gona da sauran nau'ikan injinan gudanar da ayyukanku na yau da kullum. Muna da tantan wato tractor, akwai combine harvester da power tiller. A MJD Global Concept Limited za ku samu solar water pump da rice mill da kuma distorter. Muna da rice reaper da thresher da kuma planter. Akwai grinding machine da hammer mill da dai sauransu. MJD Global Concept Limited muna nan a gini mai lamba 10 kan titin zuwa Kiyawa, daura da sakatariyar gwamnatin tarayya da ke garin Dutse a jihar Jigawan tarayyar Najeriya. Za ku iya tuntuɓar MJD Global Concept Limited a lambobin waya kamar haka: 08031512611 ko kuma 07044446474. Sai kun zo.
A cikin dangina wani ɓangare zan nema? Ina cigiyar su na mahaifiya zai samu koko na ɓangaren abana? Ina dangina, ni yau ina dangina? A gidan da na taso na yi zaton nawa ne guna. Tun ina tatata ba na ganin su umma da abba. Kuma wanda ya rainan an nushe nuwa ne guna. Ashe ɓoye mu komai akai ne, wayo Allah. Daga ƙarshe sai bayan na girma wai aka ce min na nemi iyaye, shi baya cikin dangina. Kuma gashi masoya na sun zo biɗar dangina. Tsinto ni suka yi wai bana cikin danginsu. Yau na shiga ruɗani da yawa, ina dangina, wai ina dangina, dan Allah ina dangina? Mu daina mugunta ko mugun hali dangina. Mu daina mugunta, in ma ka yi ƙarshe kuka za ka yi.
Gaskiya Asabe, kina burge ni yadda kike iya zaman haƙuri da wannan mijin naki har wannan lokacin.
To ya Ladidi, ya zan yi? Kina gani dai lokacin da muka yi auren nan lafiya kalau kalau. Daga baya Allah ya jarrabe shi da wannan jinya. Ni fa masu wanda suka karɓa mana aure suna zargin ko wanda suka haɗa nema da shi ne fa suka jefe shi.
Ai ba abin da ba za ba wannan zamani, kisa ma sai ai. Wallahi ba abin da ba a yi kan mace.
Ke, wani ina shugababbiyar 'yar autan mun nan ne?
Garmaho kenan, ai wannan yarinya tun safe ta ɗauki bokitin ɗebo ba ta da ba har yanzu. Kin san me? An tafiya ana balaga.
Ana shan rake ana ina za ta ɗebo ruwa kanta gaba da gama kwancewa in yi tsoro na ma ɗaya. Kar ta fasa min bokitin nan.
Ai ma za ta iya aikata fasa miki bokati. Kin gani baran jira ta ba. Ni kama hanya ta zan yi in koma gida saboda menene idan mai gida na ya dawo ya samu ya tarar bana nan za a yi tashin hankali a gidan.
Wannan jarababban mijin naki ai sai ke zaki ai jira ta ne.
Amin amin, ke ma dai Allah ya bayyana miki Mero.
Amin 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 amin, kin tuno min da Mero ka jama'a.
Wai ni ko ya Ladidi ina yar baba ne? Tunda na zo ban ganta ba.
Ungo kayanki, ungo kayanki. Dan ubanki, uguwa azzalima. Kin san Allah ko yau ɗin nan ba za ki ƙara sake kwanan gidan nan ba. Sannan kuma awa ɗaya ke yiri ba za ki ba ko awa ɗaya barin gaya miki. In kin tafi in ya so Allah ya sa kura ta cinye ki, ta gargaje ki kasusuwan ki. Allah ya sa mota ta kada ki. Dole bala'i ya same ki shaigiya matsiyaciya. Ke. Ba ki daina kallo na ba? Ai na kwakule miki ido ɗaya shaigiya munafika. A ba ki daina kallo na ba kenan.
Umma, laifin me na miki ne kike kora na? Umma, laifin ne ki haƙuri mana.
Kar ki ƙara cin uwarki, kin cuce ne miki ma da uwarki? Ko me zaki faɗa wallahi sai kin bi gidan nan. Sai kin bari ko me zaki ce?
Shikenan Umma, zan tafi in barki. Amma da abin da na miki gafarta min. Ta iya yiwuwa wannan shine kallo na da ke na ƙarshe. Zan tafi in barki ba dan ina so ba, saboda ina jin ki tamkar ma'aifiyata.
Kin ma cuce ni, ni sai ne miki kama da mahaifiyarki? Eh, fita ki bani guri dalla. Kamar na rabu da kai haka nake ji a cikin zuciya na Allah. Fita!
Dangina, wayo.
A'a. Ko dai ta tafi makaranta ne?
Eh, ta je makaranta. Ko a kira miki ita yanzu nan ki ganta.
A'a, ki batta tunda ta tafi makaranta ki batta dan Allah dan Annabi ya Ladidi. Ki ƙara fa rufa min asiri akan wannan magana. Kada ki taɓa bayyana mata ni mamarta ne. Ki batta akan Hajiya Talatu da ta rasu ita ce mamarta.
To ayan Allah da zan faɗa mata.
Dan Allah.
Ke yar uwata ce ba dole ba mu haɗu mu rufa juna asiri. Ba zan faɗa ba in Allah ya yarda.
To shikenan, ni kan kin ga tafiya ta.
A cikin dangina wani ɓangare zan nema? Ina cigiyar su na mahaifiya zai samu ko na ɓangaren abana.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Shi dai bakar fata duk yadda aka yi da shi sai ya yi African time.
Tuba nake ranke da
Za ka fara abin naka ko? Sai ka zo ka zauna ka ɗaura daga inda na tsaya.
Cikakken iko. Na kuma zaki?
Zan tafi ne, sai ka ɗaura daga inda na tsaya.
A Allah ba ki isa ba. Ki banni da aiki baki kuma ƙara min wani ƙwari a jikina ba, ai ba zai yi ba.
Kamar me?
Dan Allah dan Annabi ki kowa sana abin da zaki. Kowa sana abin da zaki.
I don't have time.
Don't have time. To ai sai in tashi.
A ina kuma za ka je?
Ai ba zan yi bane ba tunda ban samu abin da nake so ba.
A'a, yi haƙuri. To yanzu ga yawan me kake so a yi?
Kin kowa sana abin da nake so.
To shi kenan, I love you.
I love you too.
Shi dai mutum in ba sa mutum aiki ba baya taɓa jin daɗi. San jin kalaman soyayya sai ka ce magana.
To ai Laila da Majnun din ne kin manta.
Ke, kin ga yadda kayan suka yi miki mugun kyau? Dama can yadda kika san naki.
Ha? A ɗakin Umma na gani. Ai san ba zan fita na mai raba. Ni ko na ɗauka na face. Kuma in gaya miki ba ma kayan makaranta ba. Daga kayan ta ba sai na kwashi. Ke, ni fa wallahi na gaji. Tun ɗazikin ce wani saurin naki zai zo ya wuce, ni har yanzu ban gan shi ba, wallahi na gaji.
Ke dalla zai zo, ba shi da wata hanya sai ta nan. Ta nan zai zo ya wuce. Ɗan jira shi.
Ya, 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 lafiya?
Ba tun ɗazu muke jiran ka ba na nuna mata kai.
Niwa, saurayinki, dama na taɓa cewa ina son ki.
Kai. Kai. Wallahi tallahi baka isa ba. Dan ma ka samu mata ce ma tana son ka, shine zaka rinka yi wa mutane rashin mutunci? To wallahi sai ka so ta. To dala tun ki tsaya in faɗa mishi so ki mana.
To wallahi baran so ta ba.
To wallahi sai ka so ta. Ko kana so ko baka so, wallahi sai ka so ta.
Wallahi baran so ta ba saboda ba ta kala da 'yan matan da nake so ba.
Hannu. Hannu. Banza, ta mu tafi. So ki mana, tashi.
Wallahi na san sa.
To ki tashi mana, an ce miki ba zai so ki ba ne ba? Zai so ki mana, bari mu je makarantar, mu je gidansu. Mu dawo daga makarantar sai mu je mu gidansu, waye shi?
Ladidi, ban gane ba. Kina nufin dama 'yar baba ba 'yar Talatuwa kishiyar ki bace?
Wala an gaya miki, yar baba bai Talatuwa bace ba. Wato da akwai kanwata Asabe, ta auri mutum taɓaɓɓe, ba shi da hankali. To duk sanda aka haifi ya mace, shi wannan mutumin sai aljanu su sa dinga ɗaukar 'ya'ya mata yana kashe su, har ma na mutane bayan nata. Saboda haka da aka tashi aka haifi wannan 'ya macen, sai ita Asabe kanwata sai ta ɗauko 'yar ta biyo dare, sai ta kama yarinya ta ce don Allah ya za ya ɓoye mata 'ya kada a kashe ta. So sai aka gamdakatar, sai aka yi sa'a kishiya Talatuwa ta haifi 'yarta mace ita ma. To ita kishiyar tawa da ta haihu sai ta gama da irin jijjigan nan da ake kiga mutum bai san da ma kan shi yake ba. To sai na ɗauki 'yar ita Talatuwa na je na cillar da ita. Na ɗauko 'yar Asabe ƙanwata sai na bawa ita Talatuwan ta shayar da ita don mu samu yarinya ta tsira.
Ke dama kin san 'yar baba 'yar kanwar ki ce kika kore ta?
Motsai baya wuce rana, kin san komai kaddara ne. Wallahi kaddara ce. Wallahi. Gashi babban takaici da bakin ciki. Asabe yanzu ta zo ta ce lallai sai na bata yarta. A halin yanzu da muke ciki ɗin nan.
Kin dai ruwan dafa ranki. Ladidi.
Ni dai kin ga dillaliya da wani zalunci da wani kaddara da wane ne, ni dai kawai ni dai aje shi gefe ɗaya kawai, ni ki bar wannan magana kawai. Ni dai yanzu me mafita ki ne? Wani mafita gaskiya shine kawai.
Aminu shine mafita.
To.
Kin san 'yar baba Aminu ta bi.
To yanzu ya za a yi?
Ya tafi da ita birni. Yanzu mafita ɗaya shine zamu nema inda Aminu ya sauka a garin nan lokacin da ya zo garin nan.
To, inda ya sauka dai a gidan mai gari ne zo ya sauka.
Dama bata gamu ba. Tashi zaki mu je mu tambaye mai garin daga ina yake. Daga nan zamu ɗora daga inda muka tsaya, mu je mu neme shi duk inda yake. In mun samu Aminu, mun samu 'yar baba.
To ai kuma kada zancen ya fito a ji ga sirrin da na ga miki, dan Allah girfan asiri kada wani ya ji, dan Allah dan Annabi.
To ya za a yi?
Dan Allah a'a, in muka je gun mai garin mu sai da yanda za mu tsara.
Za mu je wurin mai gari mu nemi Aminu. Ai a ruwan sanyi za mu tambaye shi, ba za mu fito mai haka ba. In ya faɗa mana inda Aminu yake, bayan mun samu 'yar baba, daga nan kuma kin san inda za mu je. Wurin boka za mu je a ɗaure bakin mutane.
Na gode. Na
Shine mafita. Yanzu tashi kawai zaki mu tafi.
Ba kuma na abinci.
Ban raba da kai ba.
To saboda me?
Saboda na sa naira na 20 a cikin girki. Kuma kaga idan na sa kuɗi na a cikin girki, to ka tabbatar babu rabonka a cikin wannan abincin.
Shahararren kamfanin nan naku wato UIG Group of Companies, wanda suka kware wajen sayarwa da kuma yi muku oda na injinan amfanin gona ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ubala Ismail Gaya, su ne suke kawo muku injinan da suke sauwaƙe muku ayyukan amfanin gonakinku, kama daga kan tantan, ƙarama ko kuma babba. Ga kuma injin noma wanda zai nome muku ciyayin gonakinku ya kuma tara muku kunya duk a lokaci guda. Wannan inji ba shi da nauyi, goya shi ake a baya, ga kuma shakundum wanda zai muku dukkan abin da Kuke so a gonakinku, kama daga kan haro, huɗa, noma, tiri, an gama, kuma yana da sauƙin sarrafawa. Ba sai ka tura ba, sai dai kawai ka raka shi, ka ga yadda yake caskala aiki. Aikin da shanu za su yi kwana 3 suna yi, cikin awanni ƙalilan zai gama. Daɗin daɗawa, za ka iya aza masa bodi, ka hau kai taki ko kuma ɗebo amfanin gona. Wai wai wai, kun ga kenan ya zama shanu huta, ba batun aza musu garma ko kuma amalanke. Sabuwar fasahar noma domin kuma noma daga kamfanin UIG Group of Companies. Babban reshen mu na nan a lamba 8 Unity Road, Kanon Dabo, ko ku ziyarci ƙaramin reshen mu da ke kan kare opposite sabuwar BUK da ke kan titin Gwarzo, ko nambar waya 08033120075 ko 08096201749 ko kuma 08193039966 ko saƙon imel uigcompany@yahoo.com. Muna maraba da ku.
Wai anya kuwa sau da ba kya shan ƙwaya? Yanzu da ki bani abincin gara ki zuba kaji.
To idan ina shan kwayan, tsoronka nake ji da ba zan gaya maka ina shan kwayan ba? Eh? Kaji kuma nawa ne, kuma dole in ba su abincin nan su ci. Ehe.
To ai yanayinki ne yayi kama da 'yan shaye-shayen ai.
Duk yadda za ka fassara ni, ka fassara ni. Abincin nan dai haramiyarka. Kuma bari ka ji. Kwallelan kare da hantar kura, wallahi.
Yanzu kin yarda mala'iku su ta tsine miki albarka?
Me na musu da za su tsine min albarka? Kaga malam, laifi ne, kai na yi wa ba su ba. Ka gane ko? Idan za ka tsine min, ka tsine min kawai, ba sai ka fake da mala'iku ba.
Tsinuwar tawa ce ba kya tsoronta Saude?
Kwarai kuwa, tsinuwar takan ne bana tsoronta. Kai kaga malam, dan Allah dan Annabi ina cikin nishaɗi na, kada ka bata min rai. Dan Allah tashi ka bani wuri. Tashi ka bani wuri kafin nan rai na ɓaci. Don wallahi, domin in tara maka mutane a cikin gidan nan, ni ba abun kunya ne a gare ni ba.
A'a, ni ko abun kunya ne a gare ni. Duk abin da za a zo a tara mutane ba na san shi. Kin ga tafiya ta.
Tafi maka wallahi, tafi nono fari. To da ka tafi waye zai zo ɗauke maka wannan tsohon lardumar taka? Hakan nan yadda ka tashi ka bar shi a nan wallahi haka za ka zo ka same shi.
Mu daina mugunta ko mugun hali dangina. Mu daina mugunta in ma ka yi ƙarshe kuka za ka yi.
Wa alaikum assalam. Yayi. Za ki iya tafiya. Akwai wani abu ne?
Daman sa akan taron family ɗinmu ne da bikin 'yar uwan ta da ci faɗa min.
Wato har abin ya matso haka?
Eh, jibi ne.
Ok. Yanzu ba dan kin zo neman hutu ba da ba zan sani ba kenan.
Sorry sir.
To ki je? Zan tura miki ko da 100,000 ne ko?
Ok, to na gode sosai. Na gode.
Sannan akwai maganar taro, in kun dawo za mu zauna gaba ɗaya sai mu yi shi. Sai kin dawo.
Ok, to ba damuwa. Na gode.
A cikin dangina wani ɓangare zan nema? Ina cigiyar su na mahaifiya zai.
Idan har yarinya ƙarama irin Minal ta san darajar danginsu.
Daman sa akan taron family ɗinmu ne da bikin 'yar uwan ta da ci faɗa min.
Har take zumuɗin ganin su, to ina ga mutum kamata. Kenan ta fi na hankali da ya kasance ban damu da 'yar uwata ba har tsawon lokaci.
Ban san halin da take ba, ban san ko me yake faruwa da ita ba. Haƙiƙa hujjar da na riƙe na ƙauracewa 'yar uwata sai yanzu na gane shirme ne. Zuwa yanzu na yi tir da Allah wadai da watsi da 'yar uwata ƙwaya ɗaya. Sakarci ne da kasancewar mijin Talatuwa ba ɗan ƙasan nan ba, wanda ya sa ni na yi ƙoƙarin raba aurensu, wanda hakan ya sa ni ƙin 'yar uwata. Wanda ƙin yin hakan ma ya sa na tsane ta, har na ƙauracewa 'yar uwata shekara da shekaru. Sai yanzu nake da na sani domin gudun hijirar Malam Labaran da kuma rasa 'yan uwansa dalilin kisa daga 'yan ta'adda. Bai kyautu na yi masa tsana irin haka ba. Lallai ya zama dole na je na nemi gafararsu.
Ina dangina, ni yau ina dangina. A gidan da na taso na yi zaton nawa ne guna. Tun ina tatata ba na ganin su Umma da Abba. Kuma wanda ya rainan an nushe nuwa ne guna. Ashe ɓoye mu komai akai ne, wayo Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Ashe ba zan sake ganin ki ba, Talatuwa, a rayuwata. Me yasa na ƙaurace miki, 'yar uwata? Yanzu gashi na dawo gare ki a lokacin da ke kuma ba ki raye. Ya zan yi na nemi gafarar ki irin abubuwan da na aikata miki a baya na ba daidai ba? Ke kaɗai ce kika rage mun, kuma gashi yanzu na yi rashin ki a yanzu. Talatuwa, ki gafarce ni. Ki yafe mun. Kin nuna min soyayya, ni kuma na guje ki sabida kawai son zuciya irin tawa da kuma ruɗani na shaiɗan. Yanzu wace hanya zan bi don ganin kin gafarta min duk da lokaci ya ƙure mu? Na ji kanki, Talatuwa. Na ji kanki, Talatuwa.
A cikin dangina wani ɓangare zan nema? Ina cigiyar su na mahaifiya zai samu ko na ɓangaren abana.
Da aike ki tun ɗazu, sai yanzu kika ga damar dawowa daga aiken nawa. Wato in ya so kishin ruwan ya kashe ni kenan. Ki kama ruwa tun ɗazu.
Wallahi da na shiga ne Anti Zara tun ɗazu ta kira ni muke ta waya.
Wace ce kuma Anti Zara? Anti Zaran banza, Anti Zaran wofi?
Anti Zara?
Anti Zara, wato na aike ki aiken wata banza ya fi na kenan kike nufi? To barki jin gaya miki, daga yau sai yau ko mai gidan nan ne ya aike ki sai kin fara zuwa nawa aiken kafin ki je nasa.
Mu daina mugunta ko mugun hali dangina. Mu daina mugunta, in ma ka yi ƙarshe kuka za ka yi.
Me ki haka? Ba ki ga wani abin nake ba ne? Ki bar ruwa a baki in sha.
Yau na shiga ruɗani da yawa, ina dangina, wai ina dangina, dan Allah ina
Ya kike neman shakan mutuwa ne? Sai faman danna min kofin ki, danna min kike yi, wato in kware in ya so in mutu ki huta. Ta Allah ba taki ba wallahi. A je ruwan nan ki zagaya baki min tausa.
Tausa kuma?
Kwarai kuwa, ko ba za ki bane? Ki ci na jaki.
Zan yi.
Tun jiya na ji bayana na tayin wani jimjim. Wallahi ban jin daɗi.
A cikin dangina wani ɓangare zan nema?
Masha Allah.
Ina cigiyar su na mahaifiya zai samu ko
Wannan akwai muguwa. Ka ji asararriya. Muguntar taki ta kai kafaɗin zaki sauke min su? Ki sauke min caji?
A gidan da na taso
Kin banza yaƙin wofi. Yi min tausa.
Tun ina tatata ba na ganin su Umma da Abba. Kuma wanda ya rainan an nushe nuwa ne guna.
Sannu malam.
Yawwa.
Na wuni.
Lafiya.
Ina yini malam?
Lafiya kalau. Lantana.
Na'am malam.
Wai ke ce kika zo kika durƙusa har kike gaida ni?
Malam, yanzu ai na yi hankali.
To Allah ya sa mai ɗorewa ne. Wannan kuma fa na ganta ga ta da alama dai kai wannan dai da alama dai baƙuwa ce. Na ganta da uniform irin na makarantarmu. A ina take?
Malam, gurinka muka zo. Dama makarantar za ta shiga ita ma.
A. To, makaranta za ta shiga? To daga ina take?
Ina ruwanka daga inda nake? Kaga malam, in za ka ɗauke ni kawai ka ɗauke ni. Ina ruwanka daga inda nake?
To yanzu ma ke dai Lantana ke baki taɓa zuwa da abin kirki ba. Ke a haka kike? Mera ta tafi, mera ta dawo. Na shiga uku. To a wani gida take ita?
A gidan su Mera take. Autar su ce, autan mamansu.
To in banda abinki, ai ita makaranta ba a shigarta da wani, ba a shigarta haka kawai sai da wani jinjimi, ko uwa ko uba ko wani wanda zai ɗauko ka ya zo ya ɗauko ka ya saka.
Haka ai ni ita ce jigon.
To.
Ni ce nan uwar tata kuma ni ce nan uban nata.
Ita ce uwarki, ita ce ubanki? To. To. Ke ce uwarta, ke ce ubanta, ke ce zaki sata makaranta? To ke kai ni ba shashasha bane ba. Ba za a ɗauke ta a makarantar a haka ba. Haka za mu zo mu kawai makarantar shi kenan, haka za mu wannan? Ba za mu ɗauke ta daga makarantar ba. Ku tashi ku ban guri, ba za a ɗauke ta ba.
To wallahi tallahi ko kana so ko ba ka so, wallahi sai ka ɗauke ni a makarantar ka, wallahi sai ka ɗauke ni.
Dole ma ka sa ta ba, dole ne sai ka sa ta a makarantar nan.
You gain, you gain, you gain.
Kana nufin Yunusa Gaya Investment?
Eh tabbas, Yunusa Gaya Investment nake nufi.
To madalla, ba mu mu sha, domin wanda bai sani ba ya sani, wanda ya sani kuma ya ƙara sani.
Yunusa Gaya Investment gawurtaccen kamfani ne da ya shahara kuma ya sani musamman ga manoma masu neman arziki daga shuka.
Kamfanin tabbas ya ƙware wajen kawo muku manya da ƙananan injina, kama daga injinan ayyukan noma tushen arziki, injinan samar da wutar lantarki wato janareta, injinan hauro da ruwa da kuma na ban ruwa.
A Yunusa Gaya Investment muna da injina manya da matsakaita da kuma ƙanana samfura daban-daban masu ƙarko, juriya, aminci wanda zai zamo riba ga masayi.
Muna da power generator da power infinite series da dangoginsu.
Akwai Honda generator, Honda Power Tiller, muna da AMM gasoline generator da Power AVR, muna da Yamaha generator da kuma Yamaha motorcycle.
Bugu da ƙari, za ku samu sufuraya da planta iri daban-daban masu ƙarko, inganci kuma a farashi mai sauƙi.
Ku dai kawai ku ziyarci ofishin Ugen wato Yunusa Gaya Investment da ke lamba 2 IB House, Zaria Road, Gyaɗi-Gyaɗi a birnin jihar Kano da ke arewacin tarayyar Najeriya.
Ko kuma ku tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka: 08062293755 ko kuma 08059242170 ko kuma adireshinmu na yanar gizo yunusamuhammad477@gmail.com.
A Yunusa Gaya Investment, farin cikin ku shine namu.
A cikin dangina wani ɓangare zan nema? Ina cigiyar su na mahaifiya zai samu koko na ɓangaren abana. Ina dangina, ni yau ina dangina. A gidan da na taso na yi zaton nawa ne guna. Tun ina tatata ba na ganin su umma da abba. Kuma wanda ya rainan an nushe nuwa ne guna. Ashe ɓoye mu komai akai ne, wayo Allah. Daga ƙarshe sai bayan na.